Sama da shekara ɗaya bayan raba gari da uwar renonta a ƙasar Faransa, har yanzu Nijar tana amfani da kuɗin sefa da ƙasar ta Faransa take sarrafawa a ƙasar ta. Shin wani mataki ƙasar za ta ɗauka nan gaba ganin ta raba gari da ita, sannan gashi ta fice daga ƙungiyar ECOWAS? Tambayar kenan da Hawa Sharif ta yi wa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar, Dr. Nafiu Wada, cikin wata hira da ta yi da shi, sai ya ce.
A bisa fannin kuɗi da ƙasar Nijar take amfani da shi, Franc CFA. Lallai ƙasar Nijar tana cikin gungun wannan ƙasashen waɗanda ake cewa UEMOA, wanda su ƙasar Faransa ce take bugo musu wannan kuɗi wanda ake cewa Franc CFA. Duka wannan ƙasashe uku ma na AES, in kuka diba, duka da Franc CFA ne suke amfani da shi, cewa da Mali da Burkina Faso da ƙasar Nijar. Yanzu ita UEMOA, wanda ake cewa gungu ne na ƙasashen Afirka ta Yamma wanda suke aiki da kuɗaɗen sefa. Suka huta daga wannan babbar ƙungiya wadda ake cewa ECOWAS. Kenan yanzu wannan gungu wanda ƙasar Faransa take buga musu kuɗi, tunda cikin duka ƙasashen wannan cikin ECOWAS take, kenan dangantakan ma zai kasance za ta yi kamari tsakanin ECOWAS da ita UEMOA. Tunda in kuka diba, duka ƙasashen wannan na cikin UEMOA su ne a cikin ECOWAS, na ɗaya. Na biyu kuma, dangantaka tsakanin da ƙasar Faranshi a bisa kan ma kuɗin wannan na sefa da ake bugowa, wannan kuɗin in ƙasar Faranshi ta bugo, sai ta buga da jalar wanda take ba 'yan ta'adda a yanda suke tsammani ko kuma a yanda ake gani abin da yake kasancewa. To shine muke kyautata zaton cewa nan da 'yan lokuta kaɗan bisa kan wannan dangantakar tasu za ta shafi wannan kuɗi na sefa wanda ƙasar Faransa take bugawa wannan ƙasashen namu na AES, kuma da musamman ƙasar Nijar.
Menene makomar kenan zai kasance na kuɗin da za a ci gaba da amfani da su a ita ƙasar ta Nijar da kuma kuɗin da za ta riƙa amfani da su misali a hulɗar kasuwancinta da sauran ƙasashen duniya? Za ta ƙirƙiro nata wasu kuɗin ne ko yaya al'amarin zai kasance?
A bisa dai wagga ta yadda ake kawai, ƙasashe wannan uku na AES ba su da wata mahuta in ba kuɗin kansu ba suka yi. Tunda ba a ce an huta daga alaka da wani, tunda alaka da ake da shi cin zarafi ne yake, kuma alaka da ake da shi musamman in ba kuɗin kansu ba suka yi, ba a kare ba na harkar ta'adanci. Kenan makomar kuɗin sefa shi ma zai kasance cewa wannan ƙasashen, ina ga su guda bakwai ne wanda ake buga kuɗin, za su kasance ƙasa huɗu za su yi saura, tunda wannan ƙasashen uku na AES janyewa za su daga amfani da wannan kuɗi na sefa a yanda muke gani, tunda bai yiwuwa a ce kun kori wanda yake buga muku kuɗi kuma ya ci gaba yana buga muku kuɗi. In ya ci gaba yana buga muku kuɗi, kenan bitalmanin ku a hannun shi yake.
A nan kana ganin ita Nijar ta shirya ta fara buga nata kuɗaɗen, ko akwai yiwuwar haɗin gwiwa da waɗannan sauran ƙasashe biyu, Mali da Burkina Faso, na su fito da wani tsarin kuɗi na bai ɗaya tsakanin su?
Eh, a tattauna da muke gani suna yi, kama kuɗi ɗaya ne za su huɗu, tunda banki guda ne za su yi, kamar irin wannan bankin da ake cewa BCEAO, inda duka kuɗaɗen suke. Daga nan ne za su hudda kuɗaɗen wannan nasu, sai su yi wannan kamar wani bankin su na AES. To, duk in ba wannan suka gaugauta suka yi ba, har yanzu muna ganin akwai sauran rina a kaba.
Hawa Sharif kenan a wata hirar da ta yi da Dr. Nafiu Wada, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta baiwa wasu matan ƙasar horo da kuma tallafin kayan aiki don dogaro da kai. Gwamnatin ta bayar da horon ne tare da taimakon abokan hulɗarta na harkokin ci gaban mata. Daga birnin Agadez ga rahoton Tila Amadu.
Gwamnati da abokan hulɗarta da ke tallafawa mata fannin ci gabansu, bayan foro sun ba da kayan aiki ga mata da suka fito daga ƙananan hukumomi 11 na jihar Agadez, wannan kuma don su tashi tsaye da kansu wajen yaƙi da talauci. Idi Labaran, shugaban ma'aikata mai kula da aikin hannu na jiha, ya yi gargaɗi ga matan na su tattala kayan aikin da aka ba su don cin moriyarsu.
Ku diba, ba formation ɗin ba, abunda ma aka kawo da za a baku Da za ku aiki da su. Mun tabbata da ƙasa ba ta ci gaba sai da aiki hannu. Kar a ta gida a saida, kar a ta gida a yada. Ya zan daga wannan abun kun zama independent zuwa gare mu mu maza. Dan kamar mu ake gayan nan ne, mu maza a yawanci in kuna cewa kawo, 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 wata sai mu ce mun kiya. Idan kuna da abun da kuke hidda ma kanku kuda ga baki, to alhamdulillah an ci gaba.
Matan dai sun nuna jin daɗin su domin ko sun samu abin dogaro da kai, a cewar Tamumun Hammadi da ta fito daga ƙaramar hukumar Tabelot, cewa ta yi.
Ta ba mu tallafin da za mu tallabar da kanmu, mu tallabar da diyanmu, kan wani ya ba mu, mun ba kanmu. Kenan mun mata godiya har iyakacin matuƙa. Abin da muke fata kuma a gare ta, aikin da ta yi mana na tela da na koyon aiki, ko inda muka je za su riƙa dokan mana yara muna koya musu aikin hannunsu, kan su je gidajensu ma suna da tallafin aikinsu. Ko baka yi karatu ba, in kana da sana'a kanka ta biya maka buƙata.
Wannan kayan aikin da mata suka samu zai taimaka musu wajen kula da gida tare da magance yawan kawo-kawo na mata ga maza da ke haddasa rashin kwanciyar hankali a zamantakewa ta yau da kullum, in ji Mari Laminu, jagoran mata a unguwar Tadras da ke cikin birnin Agadez, kuma wadda ta samu foro da kayan aiki fannin girke-girke.
Wallahi na ji daɗi sosai ni bisa harkar mata da matasa, saboda sai a rage zaman banza, a rage tsugune-tsugune da tashin hankali tsakaninka da makwabci ko da aboki.
Nafisa Saidu da ta samu foro fannin koyon ɗinki da kuma samun keken ɗinki da sauran kayan aiki, cewa ta yi wannan kayan aiki za su taimaka mata wajen yaƙar rashin aikin yi da kuma ɗaukar aniyar koyar da 'yan uwansu.
Sohon bor boobo gono kan igo goro no iga ba i ma wani.
Ta ce mata da dama ne suka iya aikin hannu, amma rashin jari ya hana su aiki, kuma da wannan aikin matan za su iya fidda makawunan su kitse a wuta. Ƙarshen rahoton kenan.